Duniya Labari. Labarinmu na yau shine mai taken ɗalibai huɗu, al'adu huɗu. Labari daga Jami'ar Cambridge da ke ƙasar Ingila. Labarin ya ce akwai wasu matasa huɗu da suka haɗu a Jami'ar Cambridge da ke ƙasar Ingila, wadda jami'ar ta kasance ɗaya daga cikin tsofaffin jami'o'i mafi shahara a duniya. Dukkansu ɗalibai ne a sashen tarihi na jami'ar, kuma suna da sha'awar ilimi, don haka suka haɗu guri guda. Na farkonsu daga cikin ɗaliban huɗu shine Steven, matashi Bature ɗan asalin ƙasar Ingila. Na biyu shine Shehu, Bahaushe daga arewacin Najeriya. Na uku shine Musaddiq Alhafizi, Balarabe daga ƙasar Qatar. Na huɗu kuma shine Alfredo, matashi ɗan ƙasar Argentina daga yankin Latin Amurka. Tun daga shekarar farko ta karatunsu suka haɗa abota sosai, domin kuwa suna sashen tarihi dukansu. Sun kafa ƙungiya ta abota mai mutane huɗu, inda kullum suke haɗuwa su tattauna kan tarihi, al'adu da yadda al'umma daban-daban ke rayuwa a duniya. Sau da yawa bayan kammala karatu suna zama tare a ɗakin karatu ko a harabar jami'ar ta Cambridge, suna muhawara kan tsoffin dauloli, yaƙe-yaƙe da aka yi a tarihi, mulkin mallaka da rawar al'adu wajen gina al'umma. Wata rana sun taru a ƙarƙashin wata babbar bishiya cikin harabar jami'ar Cambridge. Iska na kaɗawa a hankali, ɗalibai na wucewa suna dariya suna hira zuwa inda suka nufa. To a nan ne Steven ya ba da shawara cewa kowa fa ya kamata ya ba da labari game da garinsu da al'adarsa. Na farko Steven Baturen Ingila ne, kuma shi ne ya fara. Ya ce Ingila ƙasa ce mai tsohon tarihi, inda tsarin sarauta ya daɗe yana gudana tun ƙarni da suka wuce da dama. Ya yi bayani kan sarautar Birtaniya, rawar da sarki da sarauniya ke takawa da yadda majalisa ke gudanar da mulki. Ya ƙara da cewa al'adar Ingila tana buƙatar girmamawa, lokaci, ladabi da bin doka. Ya yi magana kan tea culture, wata irin al'ada inda shan shayi da safe ko yamma ke da muhimmanci. Haka kuma wasanni kamar ƙwallon ƙafa da cricket ke haɗa al'umma daban-daban. Wato dai wasannin ƙwallon ƙafa da cricket suna da muhimmanci a rayuwar 'yan Baturawan Ingila. Bayan Bature Steven ya gama, sai Shehu ɗan arewacin Najeriya ya fara bayani, wanda yake Bahaushe ne. Shehu ya fara da cewa Hausawa suna da dogon tarihi tun kafin zuwan Turawan Ingila. Ya bayyana cewa Hausa ba kawai yare ba ne, a'a, al'ada ce da ta haɗe mutane daga sassa daban-daban, musamman na yammacin Afirka, daga yankin Najeriya ta arewa, yankin Nijar, yankin Kamaru, yankin Ghana da kuma sauran sassan yankuna yammacin Afirka. Shehu ya yi bayani kan sarauta a ƙasar Hausa, inda ya ce sarki ko kuma a ce amir yana jagorantar al'umma tare da hakimai da masu faɗa a ji a matsayin masu taimaka masa wajen gudanar da sarauta a tsarin mulki na gargajiya. Haka kuma Shehu bai gushe ba sai da ya yi magana akan bukukuwa irin su sallah da kuma hawan sallah da ake yi na dawakai, wanda ƙasar Hausa ta shahara da shi, kuma ƙasashen duniya suke girmama Hausawa da wannan bukukuwan haye-hayen sallah na dawakai, inda a wannan hawan sallan ake hawa dawakai ana nuna al'ada da shigar Bahaushe, jarumtaka da tarihinsa. Ya kuma ba da labari kan abincin Hausawa kamar tuwo, miyar taushe da miyar kuka.
Da kuma muhimmancin girmama baƙi. Ya ce al'adar Hausa baƙo amana ne, kuma ana girmama shi sosai da sosai. Daga ƙarshe ƙarƙare da cewa babbar al'ada mai muhimmanci ga Hausawa shine girmama manya da malamai sosai da sosai. Bayan Bahaushe Shehu ya gama magana, sai Musaddiq Alhafizi daga Qatar ya fara jawabi. Musaddiq ya ce ƙasarsa ƙaramar ƙasa ce, ba ta da girman ƙasa, ta kasance a yankin Gulf na gabashin ƙasashen Larabawa, amma ya ce tana da tarihi mai zurfi da gaske. Ya dunkule da cewa al'adar Larabawa ta ta'allaka ne da addinin Musulunci, karamci da haɗin kai na iyali. Musaddiq ya yi bayani kan rayuwar Larabawa ta gargajiya, inda a da mutane ke rayuwa a sararin hamadar Sahara, suna kiwon raƙuma da kasuwanci. Ya ambaci wani tsarin al'ada da ake kira majlis, wanda ya kasance wuri ne da ake taruwa ana tattaunawa kan al'amuran rayuwa da siyasa. Kuma majalis yana da muhimmanci al'adar Balarabe. Ya ce a Qatar ana daraja ilimi da baƙi, kuma shan ƙahawa kofin Larabawa alama ce ta girmamawa, wato dai wani shayi ne mai daɗin gaske. Ya kuma yi nuni da yadda ƙasar ta Qatar ta haɗa tsohuwar al'ada da kuma al'adun zamani. Bayan Musaddiq Balarabe ya gama bayani, sai Alfredo daga ƙasar Argentina ta yankin Latin Amurka ya fara bayaninsa. Ya ce Argentina ƙasa ce a kudancin nahiyar Amurka mai haɗin al'adar Turai da Latin. Ya yi magana kan tarihin ƙasar tun daga mulkin Spaniya har zuwa samun 'yancin kan ƙasar ta Argentina, inda ya bayyana cewa da ƙasar wasu al'umma ne suke zaune, don daga baya kuma Turawa suka mamaye yankin, har ya zamana fiye da rabin al'ummar ƙasar Argentina asalinsu Turawa ne, iyaye da kakanninsu daga yankin Turai, musamman ƙasar Sifaniya, Italiya da ƙasar Portugal. Su ne suka dinga yiwo hijira suna zama a yankin Argentina. Har shi ma ya bayyana cewa asalin iyayensa da kakanninsa Turawa ne daga yankin Turai, amma zama ya kawo su fiye da shekaru ɗaruruwa suka zauna a yankin, kuma aka haifi iyayensu da kakanninsu. Don haka yana alfahari da ƙasarsa ta Argentina. Alfredo ya bayyana wani muhimmin abu da ake kira tango, wadda ta kasance rawa ce da kiɗa da ke nuna soyayya da tarihin mutanen Argentina. Ya kuma ambaci ƙwallon ƙafa, inda Argentina ta shahara da ita, har ma ya faɗi wasu fitattun 'yan wasan ƙasar ta Argentina kamar Diego Maradona da kuma Lionel Messi. Ya ce abincinsu irin na asado, wato wani abinci ne da suke kira asado, wato gasasshen nama, da taron iyali suna nuna yadda mutanen Argentina ke son zama tare da juna suna tattaunawa da dariya. Wato al'adar mutanen Argentina, idan aka gasa wannan nama da ake kira asado, iyalai sukan taru, kowa ya zo ya yagi nama, ana shewa, ana dariya, ana hira. Wannan babbar al'ada ce da kowane iyali sukan yi ta lokaci zuwa lokaci. To bayan kowa ya gama, sai hudun suka yi shiru na ɗan lokaci suna tunani kan irin bambanci da kamanceceniya da suka gani daga bayanan da suka yi na al'adun garuruwansu. Da ƙarshe dai sun yadda kuma sun fahimci cewa duk da bambancin launi har harshe da al'ada, tarihi yana haɗa al'umma guri guda. A wannan ƙarƙashin bishiyar a nan jami'ar Cambridge, waɗannan ɗalibai huɗu sun ƙara gane cewa ilimin tarihi ba kawai karatu ba ne, a'a, hanya ce ta fahimtar juna da gina zaman lafiya tsakanin al'umma. Daga wannan rana zumuncinsu ya ƙara ƙarfi.
Kuma suka ɗauki alƙawarin cewa bayan kammala karatu kowannensu zai zama jakadan fahimtar al'adu a ƙasarsa, kuma wata rana ma za su ziyarci juna a kowane garin kowa domin tabbatar da abin da suka faɗa. To, wannan labari na Steven, Shehu, Musaddiq da Alfredo, ɗalibai huɗu 'yan jami'ar Cambridge a fannin tarihi, ya nuna cewa ilimi na iya haɗa duniya, kuma tarihin mutane shine ginshiƙin fahimtar rayuwar bil'adama.